Ƙasa, in kalli gefe, in kalli gefe, ina nan ina kallo halarar Ubangiji. La ilaha illallah. Sidratul Muntaha na tafin hannunka, duk lokuna da unguwar da suke sama na kwakwalwar Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me da bambanci
Wayo Allah.
Cikin Annabi da kirjinsa can ga wani haɗaɗɗen gashi
Sallallahu alaihi wasallam.
da ya taho daga kan cibin Annabi zuwa kirjinsa. Babu a nan, babu a nan, babu a cikin ciki.
La ilaha illallah.
Gashin iyanan gurin ne kalkalli, kai kaci wani zane ne aka zana.
Sayyidina Rasulullahi.
A nan sai ya ɗan buɗe gashin, shi ne aka sa ta ake yin aiki a jikin riga. Sai daga an yi daga nan an ɗan buɗa, daga nan kuma sai a ja shi. Gashin jikin Annabi ne.
Allah ya saka.
Bai fito nan ba, ya hau kan kirjinsa, bai zubo nan ba, bai taɓa cikinsa ba, shiryayye, ɗaya bai haɗe da ɗaya ba, a jere. A jikin kasan galalan kafar Annabi akwai wani rarrafan gashi. A jikin hannun Annabi akwai wani miƙaƙƙun gashi. Rajular sha'ari, mai tajajjen gashi. In Annabi ya yi haka da gashin shi duka yake zubowa, kai ka ce an yayyafa masa ruwa. Gashin ba siriri ba, kuma ba wai mai kauri can ba, sannan ba mai wanda iska za ta iya kaɗawa ba, kuma ba mai irin ƙwarin nan da sai an shafa mai ba. A'a, shi tuni Ubangiji ya yi oiling ɗin shi, Allah ya yi retouching ɗin shi, an gama, an wuce gurin. Wata ran gashin ya tsaya baina shamatul uznai, tsakanin fatin kunnuwan manzon Allah, yana raba gashin gida uku. Wata ran ya zubo shi nan, wata ran ya zubo shi nan, sai kaga haske akan titin gashin Annabi Muhammadu.
La ilaha illallah. Allah ya saka da alkhairi.
Kai Kai, kai.
Wayo daɗi.
Idza farraqa al-ash'ara yabdu wa yalmau. In an aka raba gashin Annabi sai kaga yana wata walƙiya, wata walƙiya. Tuno shi ne malam. An dawo daga yaƙi na Khandaq, gwalalo, bayan an yi kwanaki ba a ci ba, ba a sha ba.
Na'am.
An shigo gida, mai gida ya ji ya durƙusa. Na Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yadda, ta ɗebo ruwa tana zubawa Annabi a kai. La ilaha illallah. Ta zuba ruwan akan gashin Annabi. Annabi ya yi hakan nan irin zai karkaɗe ruwan nan.
La ilaha illallah.
Allah ya saka da alkhairi.
Ya lal jamal, ya lal jamal, wata walƙiya. Annabi ya yi shirin ya tafke gashin, sai Annabi ya ɗaure shi. Annabi yana ɗaure shi sai ga Jibrilu. Ya ce, ya Jibrilu, Allah ya ce in gaya maka, in ka kwance shi bai kwance ba.
Allahu akbar.
Ga Banu Ƙuraiza can sun yi ridda, a je a tunkare su. Annabi ya yi shela ya ce, duk wanda kar ka bari sallar a asar ta ma in ba a Banu Ƙuraiza.
La ilaha illallah.
Hayya maza ce, ka ji maza, sahabu Rasulillahi Rijalun, wanda Allah ya kira da mazaje, duk wanda ba su ba mace ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Je ka ɗaura ɗan kwali, alaji.
Maza ba mata ba.
Abba malam, ana ma maganar mazaje wanda Allah ya kira da rijalun, su matansu ma mazaje ne.
Gaske ne.
Kam mazan zamanin nan da na baya kam ka ɗauko su, sun kai Nusaiba ne?
Ina.
Nusaiba sun kai ta?
Ina.
Sun kai ta?
A'a.
Macen da ta yaƙi, ta yaƙi, Annabi ya ce, ma ra'aitu jambi wa jambi walakin ra'aitu Nusaiba tuqatil. Ban kalli nan ɗina da nan ɗina face Nusaiba nake kalla tana yin yaƙi. Wacce in sahabi ya ji wahala, ya ji wahala a gurin yaƙi, ya juyo zai gudu, sai ta zara takobi ta ce, hayya koma.
La ilaha illallah.
Dan Abdullahi na filin daga, ina za ka je? Ga manzan Allah a gurin yaƙi, kake gudun mutuwa? Koma. Ummu Ammar.
Allahu akbar.
Ummu Ammar Nusaiba mace ce, ita ce wadda aka yi sara, aka sara har aka buɗe mata gadon baya, aka yi mata wani sara da sai da bayan ta ya buɗe. Sai da Safiya ta zo tana ɗinke mata, tana gyara mata, saboda ita ce likita.
In ana tafiya yaƙi ita ce likita, ta zo tana ɗinke mata. Yaƙin Uhud sai ta ji labari lallai wai wani abu ya samu annabi, sai ta miƙe. Ta ce ba ni mayafi na, sai ta ɗaure bayan.
La ilaha illallah.
Jini yana ɗiban ta, naman yana falo falo, ta zara takobi. Ta ce hayya arinihi, ku nuna min shi.
La ilaha illallah.
Sai ba lafiya, ta ce ban yadda ba. Lafiya in ga fuskar Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ta ga annabi, sai ta yi numfashi, sai ta sake takobin, sai jini ya ɗebe ta.
La ilaha illallah.
Ɗazu ina jinin? Babu, babu. Ran kawai ya tafi wajen kare Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maza ba mata ba.
Kai ga kan sa'u, ‘ya'yanta ƙanana ta kawo gaban annabi. Ya Rasulullahi, ga su nan a tafi da su. Ina za a da su ya kan sa'u? Yara ne, in aka je da su yaƙi mutuwa za su. Ta ce wai wani kan sa'u, madalla da ni na haifi ‘ya'yan da za su mutu don kare ɗan Abdullahi. Ai na fi so su mutu ya Rasulullah, ban so su je su dawo. Kin runguma ɗanki. In yaro ya fara kasuwanci daga Legas zuwa Abuja zuwa waye, sai ya ce yaro ya samu. A ta yaro da addu'a yaro ya samu. Amma yaro yana makalewa wani sha'iri sinan sinan, a ce to zamani kai ya lalata ce. Ba haka ba ne?
Na'am.
Ka ji waɗanda suke sallama 'ya'yansa annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka dawo aka ce mata wata mata an je wajen yaƙin aka dawo an kashe wanta, an kashe ƙaninta, an kashe babban yayansu. Ake gaya mata wane fa ya mutu, ce sai ne ku ban labarin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ɗanki ma fa Allah ya karɓi abin sa, ya ce shi kenan, daman shi ya bani. Babban yayan kuma ba yayi shahada, ta ce Allah ya ji kansa.
Gaske. La ilaha illallah.
Ma asabu Muhammadan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wai mata kuna ina ne? Wannan fa mace ce.
Wayyo Allah.
Mace ce. Annabin da ta yi wa haka ke ma shi ne annabinki.
Haka yake.
Yana ina? Ku nuna mai shi, take tambaya. Can ta gano taguwar kasuwa tana tafiya tana cida. Ta gano wannan hasken, ta ce shi ne. Ba mai hasken nan in ba shi ba. Ta ji wannan ƙanshin ya daki hancinta, ta ce na gamsu. Ta ɗaga kai ta kalle shi, ta ce kullu musibatin ba da kajalal ya Rasulallah. Duk musibar da ba kai ta taɓa ba to ta matsitsiya ce.
Allahu akbar.
Kowa ma ya mutu kai ka rayu.
Haka yake.
Ina ka bar uban soyayya, baban Asma'u, baban Aishatu, Abubakar Siddiqu ba kamar wargi ba.
Na'am.
Eh mana.
Gaske.
Attajiri kuma ɗan soyayya.
Gaske ne.
Mai matsatsen jiki, mai farin gashi, mai wata haɗaɗɗiyar fuska siririya, mai wani zankaɗe ɗan hanci, mai mayarwacin baki, mai wani shimfiɗaɗɗen haɗaɗɗen saje, mai wani kyakkyawan gashin baki da gemu, abokin Muhammadin Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya ba shi shekara 3 can ta haihuwa, girme mishi a shekaru tun da ya taso abokin annabi ne. Bai sha giya ba, bai caca ba, sako yana zuwa ya anshi.
Sallallahu alaihi
Lallai na karɓa, kai annabi ne ba ja. Ya koma gida ya gaya wa matansa, matansa guda biyu, da babar Aisha da babar Asma'u. Da babar Asma'u sai yake gaya mata, ni fa na yadda annabi Muhammadu annabi ne.
Sallallahu alaihi
Ya gaya mun kuma na imani. Ta ce ya Ababakar, ka karɓa ba tunani ba shawara? Ya ce mata nan gidanku ne? A nan aka haife ki? Ta ce a. Ya ce to fita.
Ah.
Tun daga ranar da ta fita daga gidansa bai ƙara ambatar bai kalar sunanta ba har ya koma ga Allah.
La ilaha
Wasa kuke fa. Ba ita ba fa, ba ita ba, mai kalar sunanta bai ƙara ambata ba har ya koma ga Allah. Kawai a lokacin ba musulunci bai ƙarfi ba alaji. Ya ran da ya shiga fa musuluncin yana ɗan tatata, ba lokacin da suka in lokacin da
Wallahi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kai. Lokacin da ruhi yayi ruhi, lokacin da zuciyarsa take zaɓaɓɓaka, take zama kamar hanta, in a wannan lokacin da ya yi tsige mata kai zai wannan.
La ilaha illallah.
Ka ji fa, kai ka unguwarku an samu wanda ya ce ma ka daina lamarin annabi, ka ci gaba da kula shi.
Ka je shagonsa siyayya, ka je ma neman auren yarsa tsinanniya da shi tsinanne.
Na'am.
Ai wal ai sai dai kai kwantai.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Ko kare ba zai cincina ta ba.
Ku ji fa, ba fa cewa ta kai ba, ba cewa ta kawai ya Abubakar ka dan duba daga zuwa da abu ka karɓa kawai ya ce ya sallame ta.
La ilaha illallah.
Bai cika saddiƙu ba.
Ya cika saddiƙu.
Shi yasa dan Allah ya tabbatar saddiƙun ne, dan Allah ya tabbatar saddiƙun ne, kar Allah ya lalata mai aiki. Wata mata ta je wajen Annabi ta ce, ya Rasulullahi, na yi mafarki, na yi mafarki wata bishiyar dabino ta gidana ta faɗi, me ke faruwa? Annabi ya ce mijinki yana ina? Ce yayi tafiya. Ce to mijinki ne ya mutu. In ji Annabi ya ce mijinki ne ya mutu. Sai ta sa kuka ta tafi gidan sayyidina Abubakar. Ba ta gaya wa Abubakar ta je wajen Annabi ba. Ta ce ya Abubakar, ga mafarkin da na yi, na yi mafarki wata bishiya ta faɗi a gidana. Ya ce eh, mijinki baya nan? Eh. Ya ce to zai dawo lafiya. Annabi ya ce zai mutu, Abubakar ya ce zai dawo lafiya. Tana gida da daddare sai ta ji ana bubbuga ƙofa, ana bubbuga ƙofa, bam bam bam, wane ne? Innahu zawjik, mijinki ne. Kanta ta zo ta ce sadaka Ababakarin, sadaka Ababakarin, Abubakar yayi gaskiya, Abubakar yayi gaskiya. Ta buɗe ƙofa, tana buɗe ƙofa sai ya ce lalle Abubakar yayi gaskiya, amma Annabi ya fi shi gaskiya.
Gaskiya ne. La ilaha illallah.
Da Annabi ya ce miki na mutun nan, duk ƙasa ta gani a jikinsa. Da Annabi ya ce miki na mutun nan, na mutu. Da Abubakar ya san Annabi ya ce na mutu, shi ce miki ba zai na gama na mammace.
La ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar.
To bai sani ba, tun da ya ce miki ni kuma ina nan, shi kuma Allah ba zai kunyata shi ba, saboda Allah ya ce mai saddiku.
La ilaha illallah.
To kar a ce an kama shi ya taɓa faɗar abin da bai faru ba, shi yasa Allah ya raya ni na zo yanzu. Dan haka kuma bari ba ta saddiqun za a yi ba, ta Annabi Muhammad sai ya mutu.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Sai ya mutu. Kai, Annabi Muhammadu.
Wane mutum?
Annabi Muhammadu yana zaune fa, Annabi yana zaune ya ce kowa ya tambaye ni, saluni ma badalakum, kowa ya tambaye ni.
Wane mutum?
Wannan ya tashi ya tambayi Annabi, wannan ya tashi ya tambayi Annabi. Annabi aka cika aka batse, ya ce wallahi duk abin da za ku tambaye na san shi.
Allahu akbar. Allah ya saka.
Yana nan hadisin Abu Dawuda.
Na'am.
Annabi ya ce duk abin da za ku tambaye na san shi.
Gaske ne.
Kawai ɗaya ya miƙe ce ya Rasulullah, in na mutu ni dan ina ne? Ya ce dan wuta ne.
Ya zan wallahi.
Wani ya ƙara magana?
Ina.
Ai wallahi ko dan aljanna ne ya zama dan wuta.
Dole.
Dole. An yi an gama. An yi an gama.
Sadauki ƙarfin Ubangiji, mai ma'azu, mai ma'awiz, mai Abu Zarar Gifari, bawan Allah.
Na'am.
Hey, Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wai kuna jin me muke ji kuwa? Kai, me ka fahimta in an ce Muhammadu?
Sallallahu alaihi.
Me kake fara riska, me kake fara ji?
Shi ya san shi.
Don haka kai
Hey.
Wallahi wallahi Allah bai yi kamar Annabi ba.
Har abada.
A in nazaran fil kalki ta'alan bi annahu, ya ce ka ƙara kallo, ka ƙara dubawa dai, koma gefe ka sa abin hangen nesa ka kalla tab cikin halitta, ya ce zaka san ka Ahmad lan yunsha, irin Annabi ba bai faru ba, wala huwa yunsha, kuma wallahi ba zai faru. La adlahu la fadlahu la aslahu la ba'dahu la qablahu ta'lima, sallu alaihi wa sallimu taslima. Hasada as-sama'u al-ardu منذ wiladati asafan. Sama ce da ƙasa ake gaddama. Ƙasa tana ke sama, wai me ke da ke ne? Sama tana ke yarinya, ishiru, ni fa cikina akwai taurari.
Allahu akbar.
Akwai wata, ba a sabo a cikina, ba a zubar da jini. Annabawan Allah ma in sun koma ga Allah cikina ake da su ce gama gama. Kai, a cikina ni fa sama ruwa ma da gari yake zubowa.
Gama naki.
Ta gama faɗa duk abin da Allah ya ba ta ce inna fiyya Muhammad.
Kenan magana ta gare.
Ni kuma a cikina akwai Annabi Muhammadu, sai yaya?
Magana ta ƙare, shikenan.